بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana safiyar ranar Asabar ce da ta daidai da 8 ga watan Safar, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1434, daidai da 22 ga watan Disamba shekara ta 2012. Wannan shine kasan na 61 daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin Alfatwal Hamawiyyatul Kubra, wallafar Sheikhul Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyyah al-Harrani, Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi. Idan ba a manta ba, dama a bayan mun faɗi ɗaya, biyu, har lokuta da dama cewar malamin ya rubuta littafi ne don ya zama amsa ga tambayar da aka rubuto mishi daga garin Hama: Algafarta malam, mecece ma'anar ayoyi da ke bayani dangane da siffofin Allah, da ayoyin da ke bayani dangane da sunayen Allah, da hadisan da suke bayani dangane da sunayen Allah? Menene malaman farko daga cikin waɗanda suka gabata tun cikin sahabbai da tabi'ai har zuwa kan zamanan ku, me malamai suka fassara waɗannan ayoyi? Bayan da malamai ya kawo mana cewa waɗannan ayoyi malamai sun fassara su ne a bisa yadda suka zo, ba tare da sun musu ta'awili ba, ba kuma tare da sun takaita ko kuma sun kamanta ba, sai kuma ya fara kawo maganganun malamai daga cikin sahabbai da tabi'ai waɗanda ke tabbatar da haka. A yau insha Allahu ta'ala za mu karanta kuma mu karkare magana ta ƙarshe game da ainihin maganganun da malamin ya ɗibo daga al'imamu Abu Abdullah Muhammad ibn Khafifin, wanda shi ne malamin da Ibn Taimiyya ya fi ɗibo maganganun shi da tsawo a cikin littafin nan. Ibn Taimiyya ya ce: Qala Abu Abdullah, baban Abdullah wato Muhammad ibn Khafif ya ce: wa mimma naqulu, na daga cikin maganganun da muke faɗi, wa huwa qawlu a'immatina, kuma limamanmu ma haka suke faɗi. Me yake nufi da limamanmu? Imma limamanmu a'immatul mutasawwifa. Wannan ita ce maganar da ya dace a yi mata fahimta a nan. Amma wasu daga cikin malamai da suke ta'aliki ko suke karantar da Hamawiya, in suka zo sai su ce a'immatuna a'immatu ahli sunnati wal jama'a. Amma ni ba na tare da su akan wannan fassarar, ko da ike ma'anar tana bayuwa zuwa ga haka. Muhammad ibn Khafif yana yin waɗannan maganganun ne da yawu na sufaye na gaskiya. Asali ba yana yi ne da yawu na ahlus sunna ba, domin tare da cewa ahlus sunna ne, amma ya bayyana ne a cikin sufaye yake wa munanan sufaye raddi. To kaga ashe duk lokacin da zai ce a immatina, ya kamata a fahimci a imma na mutasawwifa alhaqiqiyyi, ma'ana shugabanni na sufaye na gaskiya. Amma fa ma'anar kuma za ta iya faɗaɗuwa ta koma cewa shugabannin ahlus sunna su ma haka suke nufi. Amma ƙara'in dalilai da za su taimaka maka a nan ka tsaya ka yi dube shine maganganu ne yake yi waɗanda sun saba maganganun sufaye, sai yake ƙoƙarin bayyana cewa to ai hatta malaman su ma na sufaye na gaskiya irin waɗannan maganganun suke faɗi. Shine cewa mimma na ƙulu, na daga cikin maganganun da muke faɗi mu waɗannan sufaye na wannan zamani, wa huwa qawlu a'immatina, kuma shugabanninmu ma haka suke faɗi, annal faqira, shi faƙiri. To kalma alfaƙir a nan, kamar yadda ɗazu kuka ji da na ɗauko wannan wuri nake fassarawa a cikin karatun fiqh sira, kalmar faƙir a istilahi na sufaye za mu zo mu samu bayani nan da Ibn al-Qayyim zai mata bayani, zai bayyana. Amma kalmar a wannan lokaci a zamanin su Ibn Taymiyya, wato daga ƙarni na shida zuwa na bakwai, aka ce kalmar faƙir ana nufin sufi. Amma ita kalmar yadda ake amfani da ita, kamar yadda nan lokacin da ɗariƙun sufaye suka yi ƙarfi, sai ka ji an ce ahali, wane ahali, wane ahali. Akwai ire-iren su da zaka ji ana cewa wane ahali ne, har isu isu sukan ce wa junansu ahali, saboda wanda ba ahali ba, wato wanda baya daga cikin ashabul faida ko ahalul faida, to sukan kira shi munkari. Wane munkari ne, ma'ana abin da suke so su ce wane munkiri ne.
Amma kamar kalmar mujaddadi ce da suke cewa mujaddadi, mujaddidi ce, to sai su ce mujaddadi. To haka sai su ce wane munkari ne. In suka ce wane munkari ne a ƙasar nan, suna nufin wane munkiri ne, wato yana inkarin ɗariƙa. To wanda kuma yake tare da su ya karɓi ɗariƙar Tijjaniya, sannan ya karɓi gyare-gyare da ƙare-ƙare da ainihin Kaulaha ya kawo, su ake kira faida. To shine sai a ce ai ɗan faila ne. To ahlul faida, ma'ana to wannan ɗan faila ne. To sai suka koma suna cewa kansu ahali, sai ka ga an ce wane ahali. Wannan kalmomin sun yawaitu a nan Zaria da Kano da Sokoto da Katsina, za ka ji ana wane ahali, ahali. Wannan kalma ta ahali a taƙaice ita ce suke nufi da alfaƙir. Amma kuma gashi Ibn al-Qayyim zai kawo mana bayanai da malam zai ɗauko daga gare shi waɗanda za ka fahimci cewa alfaƙir ɗin ko kuma faƙaro ɗin irin nasu, to suna nufin nau'i nau'i ne. Gashi ce alfaƙir nisbatun ila alfaqar wa hiya martaba min maratib tasawuf. Ita kalmar wato ana danganta faƙiri ne zuwa ga alfaƙaru, asali kamar ka ce talauci. Sai ce amma martaba ce daga cikin martabobi na sufanci. Walahum fiha iddatu ma'an, sufaye suna da ma'anoni da yawa a kanta. Su'ila Sahal ibn Abdullahi an al-faqir as-sadiq, an tambayi Malam Sahal dan Abdullahi game da wane ne fakiri na gaskiya. Qala, sai ce la yas'alu wala yaruddu wala yahbisu. La yas'alu, baya roƙo, wala yaruddu, in an bashi baya kin karɓe, wala yahbisu, in ya karɓa kuma baya ɓoyewa. Fakiri na gaskiya kenan, sufi na gaskiya kenan. Don haka in dai sufi ne to bai da account, don la yahbas, baya ɓoyewa, ma'ana baya roƙo, amma in aka bashi yana karɓe, amma ya karɓe baya ɓoyewa. Kaga bai da account kenan. Wa qala Ibn al-Jala, malam dan Jalla ya ce al-faqru alla yakunu laka. Abin da ake nufi da faƙaru ya zama baka da komai. Fa idza kana laka, in kuma har ka samu, fala yakunu laka hatta tu'athira, ba zai zama ka samu ba sai ka yi wani tasiri, sai ka canza rayuwar wani, sai ka kyauta ko kai sadaka. Shine ma'anar faƙaru, ya zama baka da shi. In kuma ka samu to alheri za ka yi. Wa qala Ibrahim al-Khawwas, Malam Ibrahim al-Khawwas cewa ya al-faqru rida'u sharaf. Wannan faƙaru da ake cewa talauci, to shine gwado na daraja, wa libasul mursalina, kuma shine abin sanyawa na manzanni, wa jilbabu salihina, sannan kuma shine hijabi na bayan Allah na gari. An fahimta? Wato sun siffantu da shi, ya lulluɓe su, ba sa rabuwa da shi. Wa qala Yahya ibn Mu'az, Yahya dan Mu'az, duk waɗannan sufaye ne fa. Shi ko cewa ya haqiqatul faqr Allah yustaghna illa billah. Haƙiƙanin abin da ake nufi da faƙar shine mutum ba zai wadatu ba sai a wurin Allah, don haka baya nema sai a wurin Allah. Wa rasmuhu, yadda tsarin shi yake, adamul asbabi kulliha, ya zama ma baka bin duk wasu sabubba gaba ɗaya, baka sana'a, baka roƙo, baka noma, baka komai, ka dunkule kawai. To shine asalin tsarin shi. Malam ya ce ka duba littafin Awariful Ma'arif, littafin Awariful Ma'arif, mujalladi na 5, shafi na 235. Wa zakara Ibn al-Qayyim, amma Ibn al-Qayyim ya ambaci cewa anna martabatal faqri. To Ibn al-Qayyim a wajen maganganun sufaye, in ana ɗaukowa daga gare shi fa ana ɗaukowa ne kai tsaye, domin Ibn al-Qayyim sufi ne jalt, ya shiga cikin abin ya zurfi, kamar ainihin wato Taqiyuddin al-Hilali ne jama'a. Taqiyuddin al-Hilali idan yana magana dangane da ɗariƙa ko yana magana dangane da Tijjaniya ko, to ka tabbatar da cewa kana ɗaukowa ne daga masu abin, domin sai da ya shiga ciki ya zama gausi a ciki. Ina fata an gane. Shi yasa rubuta littafi Alhadiyatul Hadiya ila Tariqati Tijaniya. In karatu na gaba ya zo a wata munasaba za mu zo da littafin, yana ɗaya daga cikin littafan da nake so zan yi wata shaida da shi insha Allahu ta'ala. To Ibn al-Qayyim shi ma sufi ne amma ya tuba.
To yake cewa anna martabatal faqri inda sufiya hiya, yadda martaba ko matakai faƙar yake a wurin sufaye shine martabatu tajarrudi wa qat'u kulli alaqatin tahulu bayna alqalbi wa bayna Allah ta'ala. Martaba ta ya zama mutum ya yi tajarrudi, ya janye daga duk wani abu ko kuma ya jaye jikin shi daga duk wani abu, sannan ya yanke duk wata alaƙa wadda za ta shiga tsakanin shi, tsakanin zuciyar shi da Allah Maɗaukakin Sarki. Duk abin da zai jawo ya raba shi da Allah da zuciyar shi, to zai bar shi. Wa zakara anna hadhihi almanzila, Ibn al-Qayyim sai ya ambaci cewa to irin wannan matsayin ashrafu manazil at-tariq indahu, ita ce mafi ɗaukakar ainihin masaukai na wannan hanya ta sufanci a wurin sufaye. Wa alaha, ita ce mafi ɗaukaka. Wa arfa'uha, kuma ita ce mafi girma. Bal hiya ruhu kulli manzilatin wa sirruha. Yace kai wannan ma shine ruhi na kowane matsayi kuma shine sirrinta. Wa lubbuha, sannan kuma shine asalinta. Wa ghayatuha, kuma iya gaya kenan, duk inda sufi ke ƙoƙarin zuwa iyaka wurin zuwan kenan. Ka duba littafin Madarijus Salikin na Ibn al-Qayyim a cikin juz'i na 2, shafi na 369 zuwa da shafi na 438. Amma Sheikhul Islam fayushiru ila anna al-faqira fi istilah as-sufiyya huwa as-salik ila Allah. Ibn Taymiyyah shi ko sai nuni akan cewa abin da ake nufi da faƙiri a cikin kalmomi na sufaye shine wanda yake tafiya zuwa ga Allah. Alfatawa, ce ka duba littafin Fatawa da Ibn Taymiyyah, mujalladi na 11, na fata an gane, shafi na 70 da kuma shafi na 195. Irin wannan an haɗa shafukan biyu ne, yana nufin an samu magana a shafi na kaza kuma an sake samun makamanciyarta a shafi na kaza, ba an ce daga wuri kaza zuwa da shi ne sai ga yayi kyas haka. Amma tun da kaga ya sanya wannan alama kwantacciya, yana nuna cewa shafi kaza da kaza. To jama'a kun ji. To mu dawo kan magana da Malam Abu Abdullahi yake. Qala Abu Abdullah: wa mimma naqulu wa huwa qawlu a'immatina anna al-faqira, abin da mu muke cewa mutumin da yake sufi ne, idza ihtaja wa sabara, idan buƙata ta kama shi ya haƙura, lam yatakallaf ila waqtin yaftahu Allahu lahu kana a'la. Idan buƙata ta kama shi ya haƙura, bai ɗora wa kowa larurar shi ba, haka zai ci gaba da haƙuri har zuwa lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya mai buɗi, to kana a'la, to yin haka shine maɗaukakiyar daraja ta faƙiri. Kenan in dai faƙiri ne da gaske, to buƙata za ta kama shi, zai aurar da yashi, zai gina gida, wata buƙata ta zo mai, sai ya daure ya haƙura, ba zai je ya ɗora wa kowa larurar shi ba har lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mishi buɗi. To in yi haka shine yafi daraja gare shi. Me ma'anar wannan kalmar kenan? Kaga cewa lam ya takallaf, ba zai kallafa wa kanshi je roƙi wani ba, ba zai kallafa wa kanshi je ɗora wani larura ba. To in yi haka, wannan martaba ɗin ita ce martaba ta gaskiya ta me? Ta faƙiranci. Zai zo ya fassara mana. Shine idan ka lazumta wa kanka irin wannan sufancin da zuhudu, cewar ba za ka yi sana'a ba, ba za ka yi aiki ba, za ka zauna za ka yi ta ibada, ko za ka zauna za ka yi ta karatu. To idan larura ta kama ka fa, ka je ka faɗa wani. Idan ko har larura za ta kama ka, ka je ka faɗa wani, to kuma yana nuna kenan wannan baka da gaskiya a cikin wannan fakarcin naka, wato baka shirya wa abun ba. Ko kun fahimta jama'a? Kamar ka ce za ka yi da'awa ne, sai a zo ana cutar da kai da sharri da aikace-aikace na makirci da dasisa, sai kuma ka ce don me kai da kake da'awa, don me za a maka makirci? Yana nuna kenan ashe ba da'awar ma ka shirya ba, kai baka ma san sirrinta ba. Don haka sai malamin ya ci gaba da bayani, gashi nan ya kawo, ce ka duba littafin Fatawa ta Ibnu Taymiya, mujalladi na 11, shafi na 20 zuwa 22, da kuma shafi na 68 har zuwa 70, da kuma shafi na 125 har zuwa 128. Sannan sai Majmu'atul Rasa'il wal Masail. Wannan wani littafi ne daban da na gaya muku Ibnu Taymiya yana da shi, ina fata an gane. Banda Majmu'ul Fatawa ta Ibnu Taymiya, akwai Majmu'atul Rasail wal Masail li Shaykh al-Islam na Ibnu Taymiya.
An gane ko? A cikin mujalladi na 1, shafi na 30 zuwa 31. Sai kuma littafin Al-Muntaqan Nafis min Talbisi Iblis. Littafin Talbisi Iblis ne Ali Hassan ya zauna ya aikin gyaran shi. Na taɓa zuwa na nuna muku shi na shafi na 235 zuwa 242. Sannan Madarijus Salikina, sai littafin Madarijus Salikina a cikin mujalladi na 2, shafi na 441 zuwa shafi na 449. Sannan sai Awariful Ma'arif a cikin mujalladi na 5, shafi na 235 zuwa 236. Idan ka samu waɗannan littafai kaf, za ka ainihin samu bayanai dangane da maratib na fuƙara ko maratib na faƙir. A wancan zamanin, jama'a, kamar yadda yanzu ake ganin ka a ce Ustaz, haka ake ganin sa, ake ce musu alfaƙir. Na fata an gano, don ya zama suna ne wanda suna jin daɗin shi, suna ganin martaba ce gare su. Sai mu koma inda malam yake cewa faman ajaza anis sabri, wanda diye gajan dangana, yi gajan haƙuri, kana su'alu aula bihi, to yayi roƙon shi ya fi dacewa da shi. Ala qaulihi sallallahu alaihi wa alihi sallama, a bisa magana da annabi ya ce la an ya'khudha ahadukum hablahu, ɗayan ku ya ɗauki igiyar shi ya je ya yo ice ya zo ya sayar ya biya buƙatar shi, ya fiye roƙa. To yanzu wannan hadisin da malam ya kawo gashi ya ce alhadis, gaskiya bai dace da maganar da ya kawo ba. Don haka a ƙasa mai ta'aliki yake cewa hadhihi ibara, wannan maganar ta cewa faman ajaza an sabri kana su'alu aula bihi, zahiruha la yatanasabu ma'a ad-dalil alladhi dhakarahu Abu Abdullah. A zahirin maganar ba ta tafi daidai da dalilin da shi Abu Abdullah ya kawo cewa la an ya'khudha ahadukum ba. Mu tsaya tukuna mu yi nazari don ku gane wajihin abin da ake duba cewa bai dace din ba. Faman ajaza an sabri, wanda ya gaza haƙuri, kana su'alu aula bihi, to yayi roƙon shi yafi dacewa da shi. To kuma sai kawo hadisin da annabi ke cewa ɗayan ku ya ɗauki igiya ya je yo ice ya siyar, ya fi mishi ya zo yana roƙo. To aka ga shi hadisin me yake kashe gwiwa? Roƙo. To amma shi kuma ya kawo shi ne don ya nuna cewa to in ka gaza haƙurin ka yi roƙon. Don haka ko da za a yi hujja da wannan hadisin akan wannan maganar, to bi tariqi talwihin, sai dai a fakaice, a fakaicen ma sai an tafi da nisa, nisan da ƙarshen ta kafin a dawo abin da ake so a kai gare shi ma an bata a kai. To wannan kuma ya saba a tsari na kafa hujja. Don haka sai ce falau kanatil ibaratu hakaza, da a ce haka maganar ta zo, to da ta fi dacewa. Gashi faman ajaza, wanda ya gaza, kana sabru wa adamu su'ali aula bihi. An fahimta? To haƙuri da rashin roƙo shi ya fi dacewa da shi. To da haka magana take lastaqamal kalamu, da magana ta miƙe ta yi daidai da hadisin. Amma haka da ta zo, gaskiya ba ta dace da hujjar hadisin ba. Wani abin sha'awa shine duk waɗanda na ga sun yi ta'aliki akan wannan littafin, biyu daga cikinsu, da wannan da wancan bayama ne, dukkaninsu wannan wurin da suka zo sai da suka yi wannan gyaran. Ina fata an gane. Domin maganar da farko tana cewa ne faman ajaza anis sabri, wanda ya gaza haƙuri, kana su'alu aula bihi, to yayi roƙon shi ya fi dacewa da shi. To da sai kawo wani dalilin, amma da ya kawo wannan dalilin kuma sai ya zama magana ba ta tafi daidai da hadisin ba. Sai aka fahimci to ai yana son kenan ya nuna idan har ka gaza to kawai ka yi sana'a, in ka gaza haƙuri to ka yi sana'a. Kaga kenan ba roƙo za a ce ba. Amma kuma sai zo yana cewa in ka gaza haƙuri to ka yi roƙon shi ya fi. Da ya kawo wannan hadisi ba shi sai ya ce wal hadisi rawahu Bukhari, Bukhari ya rawaito wannan hadisi a mujalladi na 3, shafi na 335, raqam lamba ta 1470, kitab zaka, babul isti'faf anil mas'ala, babin da ke bayani akan mutum ya kame ya daina roƙo. An Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama qala, Abu Hurairah ya ce manzon Allah ya ce wallazi nafsi biyadihi, na rantse da Allah da raina yake a hannun shi, La an ya'khudha ahadukum hablahu, ɗayan ku ya ɗauki igiyar shi, fa yahtatiba ala dhahrihi, ya je yo ice, ya ɗoro icen a gaban bayan shi. Wai duk ana so a nuna kaskanci ne, ka shiga wannan kaskancin. Khairun lahu, ya fi mishi alheri, min an ya'ti rajulan fa yas'aluhu, ya je ya roki wani mutum, a atahu aw mana'ahu, mutumin ya bashi ko ya hana shi, amma dai ko ya baka ka gane cewa ba riba kai ba. Ka je ka ɗauki ice, ka ɗauki igiya, ka yi ice, icen ma sai aka ce ka ɗoro shi a gaban bayan ka, kaga ƙarin dai wahala da ƙasƙanci ko? To ya fi maka daraja da alkhairi. To kun ga ire-iren waɗannan hadisai su ne hadisan da ya kamata a rinka karantar da matasa, ana wayan musu da kai, ana tarbiyyar su a kai tun suna 'yan ƙanana, su gane cewa ba a bakin komai suke ba. Amma ya riga ya ɗauki girman kai, ya riga ya ɗauka cewa shi fa yanzu yana jiran ne kawai ya zama gwamna, shi fa yana jiran ne ya zama sanata. A daidai lokacin wai sai a tara manyan 'yan boko, wai sai su tafi suna taro, wai arewacin ƙasar nan tana da matsalolin matasa, don haka abin da ake gani a yi ƙoƙarin yadda za a yi a samar da aikin yi ga matasa. Shine yanzu sun fito da wani tsari, an fitar da miliyoyin kuɗi jama'a. Shi manajan abin da aka sa yawon kawai da yake yi yanzu ya kashe kusan biliyan 1. Yawo da yake na ganin wurare an kashe kusan biliyan 1. Wai za a bi kowace anguwa, kowace mazaɓa ta ɗan siyasa ko ta menene da ake cewa za a je za a samu wai matasa 10. To aikin da za a ɗauke su shine za a ce za su rinka share kwata anguwarsu, in sun ga bola ta taru su kwashe ta, duk wata za a rinka ba su 10,000, kaga 100,000 kenan. Don haka in kuna da mazaɓa guda 15, to kaga miliyan 1.5 kenan duk wata. To duk shekara, to haka za a yi wa kowace mazaɓa a Najeriya. Matashin da zai ga uban shi ya tara shara a ƙofar gida, ya yi marmaza ya fice kafin uban ya fito ya sa shi ya kwashe ta. Matashin da ya bi gari duk ya cika 'yan matan gari da ƙarya cewa su su ne kaza, shine zai aikin kwata. Kullum abin da yake damun 'yan bokon mu jama'a, suna da karatu ba su da ilimi. Wato mai ilimi idan yana bincike yakan je ya yi field research ne. Field research kuma akan yi shi koda a cikin office. Shine za ka iya zama cikin ofishinka sai ka sa ana gayyato maka mutanen cikin gari waɗanda suke rayuwa tare da ire-iren waɗannan rayuwa ta waɗannan mutane. Me kuke ganin za a yi wanda ya kamata? Amma sai su je su zauna a falo, sai su tunani irin tunaninsu da irin tunanin matsayinsu, sai su ce za su kawo kaza. Shi yasa har yanzu za ku ga babu wani project da gwamnatin ƙasar nan ta kawo wanda ya nasara. Saboda galibi idan ma ɗan bokon ne ya ce ai shi ma ya yi almajiranci ko shi ma ya yi dako, idan ya zo yanzu zai kawo gyaran, ba zai kawo gyaran ba ne a bisa yadda abin yake, zai yi daidai da tunani ne irin nashi a yanzu. Su waɗannan matasan da ake cewa a samarwa da aikin yi jama'a, su fa ba sa fatan su zama teloli, ba sa fatan su zama kafintoci, balle masu shara ko kwasar kwata. Wannan motar da kake hawa, to yana ganin ma shi yanzu zai yi maneji ne ya karɓe ta, kwana 2 kuma ya je ya siyo sabuwar yayi. Kuma wannan kujerar da kake riƙe da ita irin ta fa shi yake nema. Saboda haka duk abin da za ka bashi in ba irin wannan motar ba, to shi fa ba taimai ba. Kai kuma a daidai lokacin da kake ganin ma bai kai ya hau babur ba, shi kuma yana ganin motar kama shi in ya same ta fa haƙuri zai yi, domin Disamba ta yi, 2012 model ta kusa ƙarewa, 13 tana shiga za a je a ƙero mishi tashi. Wannan shine kuskuren da ainihin galibi 'yan bokonmu da hukumominmu, kuma idan ka zauna da su ko za ka ji su ne da nazariyat fashila, wato theories waɗanda yake gaba ɗayan theories ɗin kafin a tsara su sun faɗi. Ko an gane? Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana da hikima da ya ce al-mu'minu alladhi yukhalitu an-nas wa yasbiru ala adahum khairun min al-mu'min alladhi la yukhalitu an-nas wa la yasbiru ala adahum. Mu'minin da yake mu'amala da mutane, su cutar da shi, su wahal da shi, ya haƙura, ya fi wanda baya yi. Amma abin da nake so ka gane, idan baka mu'amala da mutane, baka dace ka shugabance su ba, ko a addini, ko a rayuwa, ko a komai.
Shi yasa yana daga cikin tsari na jami'o'in zamani, jama'a, hatta vice chancellor yana karantarwa. Yana daga cikin tsari hatta vice chancellor ane mishi gida, ɗaki a cikin makwancin ɗalibai. Cikin hostel, jama'a, sai a ware wani ɗaki, sai a ce nan na vice chancellor ne. Ku gaya mini, idan vice chancellor yana zuwa yana yi wa ɗalibai lecture, zai rinka samun contact da su kai tsaye irin yadda lakcarori suke samu? Don haka so da dama sai ka ga a ƙasashenmu lakcarori sun haɗa kai da ɗalibai, sun haifar wa da vice chancellor bala'i. Kuma haka ba? Haka ne. A hostel idan yana kwana zai rinka ganin menene yake faruwa, shine zai ba shi damar ya rinka gyarawa ko kuma ya rinka son matakin da zai ɗauka. Amma akwai vice chancellor da in ba wannan jami'ar ya ba, bai ma taɓa shiga hostel ba. To daga cikin hostel ɗin kuma za a juyo mishi ango must go. Eh, daga nan za a shiro mishi ango must go cewa lallai ba a san shi. To amma yana shiga cikin su ba, yana jin koke-koken su. Ga wata kwata nan ta kai shekara 30 ba a taɓa kwashe ta ba a cikin hostel ɗin. Ga wani toilet nan an rufe shi saboda ya cika. Ga wasu ɗalibai suna yin wasu ɗabi'u, duka zai gani. Amma ya ɗauka cewa mukami ne na siyasa, yana can sama, babu ruwan shi da al'amarinsu. Allah madaukakin sarki kiyaye, Allah ya taimaka. Wa naqulu, muna cewa a da sauran takhrijin hadisin ko. Wa akhrajahu fi kitab al-buyu'. Haka nan Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin kitab al-buyu' a cikin mujalladi na 4, shafi na 304, lamba ta 2074, babu kasbin rajuli wa amalihi biyadihi, babin da ke bayani akan mutum ya je ya yi kasabi, ya yi aiki, ya je ya yi sana'a, ya yi kwadago, ya yi aiki da hannun shi. Wa akhrajahu nahwan min hadha Muslimun. Imam Muslim ma ya fitar da kwatankwacin wannan hadisi a cikin mujalladi na 2, shafi na 200 721, lamba ta 1042, kitabu zaka, babu karahatul mas'alati linnasi. Ina fata an gane. Wa naqulu, kuma mu abin da muke cewa, inna tarkal makasibi, barin aikin yi, barin aiki ya zama baka sana'a, baka noma, baka kira, baka wani aiki, ghairu ja'izin, bai halatta ba, illa bi shara'ita marsuma min at-ta'affuf, sai da wasu sharuɗa waɗanda malamai suka tsara su sanannu, na daga cikinsu at-ta'affuf, kamewa. Bai halatta ka zauna baka da aikin yi ba, sai dai in za ka iya kamewa. Ina ma'ana kamewa? Ba za ka je ka rinka cin dukiyar mutane ba. Bari in gaya muku daga cikin wani sirri: akwai mutanen da za su fake da cewa su ba haramun za su ci ba, amma zai je ci bashin mutane. Tambayar ita ce, yana da wata madogarar biyan bashin? Eh, babu laifi. A abu da wata madogara da yake sa rai za ta saman mishi da abin da zai biya bashi. Wannan fa ba ta'affuf ba ne. An fahimta, jama'a? To in har za ka zauna ba ka yin wani aiki, to da sharaɗin za ka kame, ba tambaya, ba cin haƙoƙin mutane. Wal istighna amma fi aidin nas, sannan da kuma wadatuwa daga abin da ke hannun mutane. Ka wadatu, ka daina sa ido, ka daina karɓe, ka daina roƙo. Amma wa man ja'ala su'ala hirfatan, wanda ya mayar da roƙo ko tambaya ko bambaɗanci sana'a, wa huwa sahihun, a halin lafiyar shi kalau, fa huwa mazmumun, to shi abun zargi ne, fil haqiqati kharijun, kuma a haƙiƙani ya fita daga hanyar bayin Allah na gari. A ƙasa malamar maza ya ce haka za waradatul ibara, yadda kaga haka ɗin nan, fil haqiqati kharijun, ko haka magana ta zo a cikin wannan littafi. Sai ce wala alla qasada ibn Khafif ko ya'ani kharijun an tariqati sufiyya, wato mai yiwa yana nufin kharijun an tariqati sufiyya, wato duk wani wanda ya tsaya a haka to ya fita daga ainihin hanya ta tariqa sufaye. To kaga kenan an sake dawowa akan can da ya ce wa huwa qawlu a'immatina al-mutasawwifa kenan. Da haka jama'a kun ji, A ɗazu da muke karatu cikin fiƙin sira, mun zo wata munasaba wadda take magana dangane da Annabi ya zo yaƙi na Uhud, sai aka ga ya sa dir'ai, ya kawo silke ya sa, ya sake kawo wani silke ya sa. Sai malamin yake cewa wannan yana nuna kenan dogaro ga Allah ke ba da nasara, baya hana ka sa kariya a jikinka. Haka dogaro da Allah shi ke ba da abinci, baya hana ka ainihin fita neman abinci. To sai na tsaya ne waɗannan maganganu. Na daga cikin maganganun shine, wallahi mu Ahlus Sunna mu tsaya mu gaya wa kanmu gaskiya, kan mu yaudar kanmu. Kamar yadda muke zargin waɗancan sun koma suna rubutun sha saboda sun daina aikin yi, sun ƙirƙiro abubuwa. Da yawancin malaman da ke hawa mimbarai da waɗanda ke karatuttuka tsakanin magariba da isha, da da yawa daga waɗanda ke wa Ahlus Sunna tafsirai da karatuttuka, wallahi ba su da aikin yi. Kuma wallahi su daina ƙarya. Ba don komi ba, kai dai ka zauna ka ce kai ne mai wa'azi na ƙungiya kaza, ko ka zauna ka ce kai ne mai karantarwa a masallaci kaza, me za ka ci? Baka da wani abu. Don haka kullum fata kake ka ga wani mai haske ya shigo cikin da'awar. To kun ga wannan fitina ce jama'a. Don haka kullum ya je wa'azin ƙasa a gari kaza ko a anguwa kaza, to ƙoƙari yake ya saba da wani mai maiƙo, ya karɓi lambar wayar shi. Yana nan ana gaisawa, lokacin tafiya aikin hajji yayi, sai ya matsa mishi da yi mishi waya, sai ya matsa frequently. To bayan kwana 2 kuma sai ya ce wallahi dama dai bana cikin kujeru da ake rabawa Allah bai kira shi ba, to shine dai Alhaji da Allah ko za a samu, saboda in mun je muna yin addu'a ƙasa ta zauna lafiya, muna kuma yin addu'a ire-iren ku waɗanda ke taimaka al'amarin Ahlus Sunna, Allah ya ƙara muku ƙarfi, Allah ya taimake ku, Allah ya dabaibaye shi ya hana shi magana. Wallahi jama'a, ƙasƙanci ne wallahi. To abin da ya fi min ciwo shine sai ya zama su suna haka kuma suna tarbiyyar na baya da su. Yana yawo zai tafi Abuja, zai tafi Kaduna, zai tafi Lagos, yana tafiya da alaramma. Sai kuma sai manna alaramman shi ma, alaramma ya karɓi lamba wayar shi, wannan shine alaramma na da kake ji. Don haka na farko tukuna sun kallafa wa kansu wata irin rayuwa, tunda wai ya zama mai wa'azi na ƙasa yanzu shi ba zai zauna gidan haya ba, shi yanzu dole ya zama yana da mota, wai don in ya je wuri a rinka karɓan shi da daraja. Tunda ya zama mai wa'azi na ƙasa, dole ya zama duk wa'azin da zai fita to a gan shi a wata riga wadda bai taɓa shiga irin ta ba, tunda ana ɗauka a ƙasar ana buga hoton, to ka a ga wa'azozi biyu riga iri ɗaya. To kun ga ire-iren waɗannan abubuwan, wallahi jama'a fitina ce, fitina ce jama'a, kuma wallahi rusa da'awa ce. Shi yasa duk inda da'awar ta tafi ko dole ta dawo ta sake barbaɗewa ta mutu, saboda wani ne mai kuɗi ko ɗan boko ko ɗan siyasa ya fara fahimta addini, ya shigo cikinku, kun gallabe shi da roƙo, kun fitine shi. In yana da ƙarfin da zai iya ci gaba da baku shi kenan, yanzu ba ku da ƙarfin ko kuma ku ci gaba da gaya mai abubuwan da zai gyara a kai. Saboda haka bayan kwana 2 sai a koma, yanzu ya shigo ne da tawali'u zai bi da'awar, saboda ya ji yadda kuke magana da ƙarfi. To yanzu sai ga to ai shi yake ɗauke da da'awar, to sai ga ya fara taƙa'usi, ya fara ja da baya game da bi. To yanzu sai ya fara fito da wasu halaye nashi da wasu ɗabi'u nashi. To ana nan in ya ga ga wani ya nemi shi kaza, wani bai mai ladabi irin yadda wani ke yi, sai fara baku shawara, to a dakatar da wani daga ƙungiya, to a dakatar. Wallahi wannan yana taimakawa wajen samar da rudani. Saboda haka ina kira zuwa ga malamai da ke kira zuwa ga manhaji na Ahlus Sunna, ɗan abu biyu, amma ɗaya daga cikinsu shine kawai alheri. Imma ka daina roƙo, ka kame ɗin da gaske. Na biyun, imma ka daina roƙo, ka je ka samu sana'ar yi. Al-Imamu Ibn al-Jawzi a littafin Saidul Khatir ya ba da wannan shawara, kamar da ta shahara a bakina ina yawan faɗi. Yace na ga masu ainihin kuɗi suna wulaƙanta malamai saboda zakka da suke ba su da sadaka. Yace to in ma dai su malaman nan su daina karantarwa da suka shagaltar da lokacinsu wadda ta hana musu neman arziki da abinci, imma kuma su raba lokacinsu Suna karantarwa kuma suna sana'a. Na sha faɗa muku ta'aliki na akan shawarwarin nan nashi guda biyu. Ta farko, akwai sharri a ciki, ita ce malamai su bar da'awa, su bar karantarwa gaba ɗaya, su tare a nema. Wannan sharri ne, amma su raba lokacin nasu. A ƙarƙashin wannan, ɗalibai na Ahlus Sunna kar su sake su ɗauki irin wannan tarbiyyar ta waɗannan miyagun malaman. Hatta ɗaliban da ba su wa kansu kirari da su ɗaliban Ahlus Sunna ne, daga cikin muridai na 'yan ɗariƙu, wallahi tallahi wannan ba daraja ba ce jama'a. Kamar anguwanni irin namu ɗin nan jama'a, yanzu fa shehunnai ne suke shigowa, sai mutum ya shigo shi da ɗan almajiran shi guda biyu suna tafiya, ba bai zo wurin kowa ba fa, ya zo ne yana kewayawa kawai. In ya samu wannan mai gadi, idan mai gadin mai karambani ne, sai ya ce wannan gidan wane kenan, nan gidan wane kenan, nan kuma gidan wane kenan. To shi kuma in ya ji wani mai romo daga ciki, sai ya ce a to kowa nan yana nan, bai san shi ba fa. Sai gan shi gashi nan ya zo da babbar riga, ya kifo tuma a ƙasa, ya kawo wani majan, ya kawo wani hirami ya sa haka, ya riƙe wani carbi. Su kuma waɗannan ga su nan sun biyo bayan shi. Wallahi ba sun taho suna ba ne, ba ɗaurin aure ba ne, sun fito raraka ne. Hadhihi al-kalima sadiqa alayhi, kawai sun fito raraka ne. Yana fitowa shi kenan sai a zauna, to salati 10 ga Annabi, sai a yi salati a shafa, sai a zo a yi ta addu'o'i, a yi ta. Dan boko shi ba addu'a mai yawa, BBC yake so ya ji. Wallahi kana bata kanka lokaci ne. Gari yawa yana so ya ji BBC, yana so ya ji VOA, ka zo kana bata mai lokaci. Dan haka ba ga BBC can ta ne a ɗakin shi, wallahi ba addu'a kai yake ansa ba, BBC shi yake ji. Nan ya baka rabin jiki ne kawai. To sai zama galibi yan boko ma ba su tarbiyyantu akan irin wannan ba. Sai matsa, sai karɓi lambar waya, kwana 2 sai bugo maka waya: kulli zi ni'matin mahsudu, kulli zi ni'matin mahsudu. To wai dai kullum mai ni'ima, wanda aka yi ni'ima dai abin yi wa hasada ne. To su dai suna nan su ne maka addu'a, suna nan dai su ne maka addu'a. Duk waɗannan abubuwan jama'a sun biyo bayan menene? Rashin sana'a ne. Wallahi, wallahi rashin sana'a ne. A ɗazu nake gaya muku, wani babban mutum a ƙasar nan ya taɓa cin mutuncin wasu manyan malamai a gabana, ni kaina na kunyata. Na zo wurin shi ne, ni muna harka ta kasuwanci da shi. In ɗan jira kafin ya fito, tun da mun yi magana a waya. Yana fitowa jama'a sai ga malamai haka, sai ci da Allah ku kun dame ni, da Allah kullum kun ke dan kun zo kaza, da Allah ku kun dame ni, da Allah ni kawai na fito ne in gawa ne. Sai na ce mishi a ranka ya daɗe, gaskiya ni ma ka bari kawai in bi cikin su mu tafi. Na dawo ce a'a haba, su ba za su yi kansu faɗa ba, kullum su kenan. To in ma za a zo neman sadaka ko addu'a sai gidana kaɗai, sai gidana kaɗai. To ka gani. Sannan wallahi ni da nake da wannan damar ta in zauna da su saboda sun san ga irin tawa alƙiblar, wallahi irin kalmomin da suke faɗi yana nuna abin da suke wa malaman ba dan Allah ba ne. Wallahi akwai wanda mun shiga bedroom ɗin shi haka ya fito min da takaddu na mutanen ƙungiyoyi na neman taimako, da takaddu na neman taimakon aurar da 'ya'ya da sauransu. Jama'a, wani irin kaskanci ne? Kuma malamai ne manya da muke jin su a ƙasar. Abin ne mana ciwo don aƙidan mu ɗaya, tafarkin mu ɗaya, tunanin mu ɗaya, sai dai kuma sun samu kansu a cikin wannan fitinar. Kuma duk waɗannan abubuwan wani lokaci suna neman waɗannan kuɗin ne ba ma na rufin asiri ba ne, kuɗi ne na samar da riguna irin waɗancan, kuɗi ne na samar da motoci irin waɗancan, kuɗi ne na samar da gida irin waɗancan. Ba wai ya gaza abinci ba ne, a so yake duk wa'azin da zai je to zai tafi da wata riga wadda in ya tashi nashi wa'azin za a gan shi ya bayyana ba da wadda aka taɓa ganin shi ba. To don Allah jama'a, idan kana da wa'azi uku a wata, kowace riga 60,000, naira 120,000 kenan, 180,000. Jama'a, da wanne za ka ji? Don haka malaman Ahlus Sunna, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Kada riga, tufafi, taguwa ta sa mutuncinka ya zube, mota ya sa mutuncinka ya zube. Amma hujjar da suke bayarwa, in baka je da rigar ba, ba za a mutunta ka ba, wallahi ƙarya ne. In baka je da mota mai kyau ba, za su mutunta ka ba.
In ka tashi aurar da yarka, in baka haɗa mata goma ta arziki ba, za a je a mata gori akan cewa ubanta talaka ne. Abu Huraira yau shekara 1400 yashi suka yi mata gori cewa ubanki baya so miki gwalagwalai, sai ya ce ki gaya musu cewa inna ma ya khafu alayya lahaba, yana jimin tsoron wuta ne. Shi yasa in ma ka ɗauka bi ma'ana zahiruhu shine me yana ji mata tsoron wuta ne, saboda Abu Huraira yana daga cikin malaman da suka tafi akan cewa hatta mace ba za ta sa zinare ba. Nasiruddin Al-Albani shi ya kawo wannan a cikin littafin shi Adabu Zifafi, yana ƙara ƙarfafa cewa ai cikin malaman salaf sahabbai ba akwai wanda suka tafi akan wannan ra'ayin. Ko kuma yana nuna cewa shi talaka ne, in ya matsa wa kanshi cewa sai ya sayo shi gwalagwalai, to da kuɗin haramun ne zai je siya. Ko a wani hali jama'a, mu ɗauka wa kanmu rayuwa ta ɗaliban ilimi. Idan ka san cewa ba za ka iya irin wannan rayuwar ba, to shikenan sai ka raba, kana neman kuɗin kuma kana karatu, kana neman kuɗin kuma kana wa'azi. Kuma tun da dai an samu cikin annabawa da suka gabata, ga Annabi Zakariya kafinta ne, Annabi Dawuda Allah ya ce wa allamnahu san'ata labusin lakum lituhsinakum min ba'sikum. Allah ya koya mishi aikin silke, karafuna, yana ci daga aikin hannun shi, sannan ba rago ba ne, ga kuma tukurin ibada. Kaga duk waɗannan abubuwan koyi ne gare mu. Annabi sallallahu alaihi wa sallama kiwon dabbobi yake, ba dabbobin shi ba ne, ya ce dabbobin mutanen Makka ne. In ya bawo kiwo suna biyan shi yan kwabbai. Abubakar Siddiq ɗan kasuwa ne, Umar ɗan kasuwa ne, Usmanu ɗan kasuwa ne, Aliyu yana da aikin yi, Sayyidina Abdulrahman ɗan Auf ɗan kasuwa ne. Duk ga su nan kowa yana da aikin yi. Me yasa za mu zauna ba mu da aikin yi? To ba nan ba, ga rashin aikin yi, ga kallafa wa kai burace-burace. Za ka samu mafi yawancin malaman nan da wahala ka ga wanda yake matan shi biyu ne. Ba ka aikin komai, ka zauna da mata ɗaya da 'ya'yanka ƙwaya biyu. A duk inda ka ga dama aure ka je, ai sai a ce wai ai ta makale tana son ka ne. Waɗannan abubuwan suna da ban mamaki jama'a. Na je ƙasar Nijar wa'azi wani lokaci jama'a, can wani abin nan, wani gari Difa, can ta kusa da Maiduguri. Kusan ƙarfe 1 dare muka yi wa'azi muka tashi jama'a. Ƙarfe 5 kafin mu sallah asuba jama'a, yaro ya zo ya makale, aka ce ai ya zo wurina ne. Na ce a ya shigo mana. Soyayyar shi ta aiko shi tana so na ne. Na ce tana so na ce ta san ni? Kai ba ta san ni ba. Waye ni? Kawai ta ji zaƙin ayoyi ne da karatu a bakina? Mutumin kirki ne ni? Ko kuwa yaya? Ko kuwa nahsibuhu fillahi ne wallahu hasibuhu? Ka gani? Sai na ce ka ce na gode, amma ni ba aure ya kawo ni ba. Na je Bauchi wa'azi, wani ya matsa to Allah sai in zo gidan shi in ziyarta. Na zo, wai yar makwabta ce, wai ta daɗe ita ba wanda take so sai Albani. Sai na ce a'a, ni ba aure ya kawo ni ba. A Bauchi su Isa Ali lokacin nan, wai wata sista mai imani ta matsa, su fa za su ɗaura aure kawai su kawo mini ita. Ni ce wallahi ba ku ji kunya. Wallahi wannan na yi muku misali ne jama'a. Haka na je wa'azi Legas jama'a, waɗannan 'yan mata ne na Yarabawa, su ma sisters, kowace ta taso. Shin ba za mu natsu ba? Ina faɗin wannan abin ne zuciya tana tafasa, saboda na ga ba nazari ne. Idan da ban yi wannan nazarin ba, da shi kenan zan ta auratowa, kuma bayan kwana 2 ne zai faru? In ta zo ta ga abin da take tsammani ba haka ba ne, sai kuma a koma sai ka ji ta shiga cikin gauruka tana zagi na, bana aiki da karatu, bana kaza, bana kaza, bana kaza. A Sokoto an yi wannan, a Birnin Kebbi an yi wannan, a Bauchi, a Gombe, a Adamawa, a Taraba. Wallahi lazu, tsakani da Allah jama'a, waɗannan matasan da suka taso yanzu, abin da kullum suke saka kansu cikin rudani kenan. Wannan ya taso an kai shi gidan rediyo ya yi karatun Alkur'ani, mata suna ta kuka, shikenan kowace ta aiko da yarta ta ce sai aura, ya biye musu, nan ya aura ya saki, can ya aura ya saki, can ya aura ya saki. Sun koma suna cewa malamin banza baya aiki da karatun shi. Wannan muru'a ce?
Wai sai ustazai su taru sai su ce maka tana da imani, wallahi in ta fara karatu sai ta fashe ta kuka, sai ana ma ba a ce kafira ba ce. Ku rinka lura jama'a. Sannan kakka biye wa yayi, me suke yayi, me suke ɗinka suke sa, me suke hawa, wannan irin gida. Kai ka ɗiba daidai da yadda bakinka zai iya haɗiya. Abin da yasa nake waɗannan maganganun jama'a, waɗannan matsalolin da muke tattaunawa wallahi suna daga cikin abin da suka raunatar da da'awa Ahlus Sunna, saboda akwai matasa masu albarka da suka taso, amma bayan kwana biyu saboda rashin sana'a ko kuma saboda sun je sun nauyaci kansu da wasu abubuwa, gaba ɗaya sai suka lankwame, sai gan shi kenan yayi shiru. Lafiya? Sai ce wallahi abubuwan ne sun yawa, wallahi ruwan sun yawa, shi kenan sai ja baki ya shiru. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Da haka ku kiyaye waɗannan maganganu jama'a. Wannan magana tana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske, shi yasa ainihin nake muku isharar wannan littafi, ku dube shi. Yana ɗaya daga cikin littattafai da malaman salaf suka rubuta tun kusan shekara 1100 da wani abu. Gashi: Alhassu ala tijarati was sina'a wal amal wal inkaru ala man yadda'i tawakkal fi tarki al amal wal hujjatu alaihim fi dhalika. Kwadaitarwa game da kasuwanci da sana'a, aikin yi, da kuma samar da wani aikin hannu, da kuma musu ga wanda yake da'awar ya dogara ga Allah shi yasa ya daina aikin komai, da kuma kafa musu hujja ga haka. Lil Imami Abi Bakar Ahmad ibn Muhammad al-Khallal al-Baghdadi al-Hanbali, ولد سنة 34 و200 وتوفي سنة 11 بعد المئة الثالثة رحمه الله تعالى. اعتنى به عبد الفتاح أبو غدة. Gashi wannan littafi ka same shi karanta shi. Ɗaya daga cikin malaman salaf ne ya rubuta shi yau fiye da shekara 1000 da ta gabata. Yana magana kwaɗaitar da kai dangane da aikin yi, wanda galibi mun samu kanmu a cikin wannan fitina, wadda wannan fitina ita ta ja, Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye, ba ba da ƙarfi a kanta ba. Kuma wannan magana ina son ku gane, yin ta kaɗai mu ma gare mu bai isar ba, sai mun koma muna ɗauki ɗaiɗai cikin matasa. Wane, eh, kai me kake ne a rayuwarka? A ni ba na aikin komai. A to dole ka samu aiki. Matan aure dole, shi yasa ɗazu duk na haɗa ne wannan magana. Gashi Salman al-Auda, wannan littafi Dilluni ala Suq, hadisin Abdurrahman, ku nuna min ina kasuwa take. Ya zo Madina, an ɗauki gida an bashi, an bashi shago, an kawo jali an bashi, an kawo mata an bashi. In kai ne sai ka ce salati 10 ga Annabi, Fatiha da laqad ja'akum kafa 17, kai ta addu'o'i, kai ta addu'o'i, kuma gobe sai ka je kuma sai ka dawo, wallahi tallahi mai gida kwano ne ya ɗaga na gefen can, kana jiran wai kuma ya zo ya gyara maka. Amma Abdurrahman sai ya ce Allah wa matanka albarka, dukiyarka Allah ya sa mata albarka, Allah ya sa komai. Sai ya ce dulluni ala suq, ina kasuwa take? Aka ce ga ta ne. Ya ce ku rabu da ni kawai. Kun ji maza kenan. Attajiri ne, dukiyar aka ƙwace ta a Makka, da ya taho Madina aka kawo jali aka bashi, ya ce a'a, a nuna mai kasuwa, su sun san yadda suke yi. Manja yake saya da man gyada da cikui da wane ne wane ne. Da ya je zauna, eh alhaji, eh a bamu jarka guda, an jima za a dawo da kuɗin. Ya je nan da na ya gyara tebur, ya ɗuɗɗura a kwalabe, shikenan. Sai ka zo da style, in ka zo kai sabo ne sai ka zo da style, ku zo arha ta fi bashi, arha ta fi bashi, ku zo da yan kalmomi kana yi, kana ɗaura, kana kaɗa haka ana, shikenan sai ga mutane, eh, sai a ce wani mai style ne ya zo nashi da arha, shikenan. An fahimta? Shi yasa ɗazun sai da na jinjina wa Kanawa da Sakwata da Zamfara da makamantansu, duk inda suke su za ku ga ba su da abin nan. Mu mutanenmu ne nan Zaria, ba ga mutum ba da kotaro kuma gashi ya ɗaukar kan shi girman kai, shi ba zai tallan kaza ba. Yanzu ya gaba Kano ya shiga cikin kwararo yana cewa mata a zo a sai lalle. Ina fata an gane. Yanzu ya ga Bazamfare ya gasa nama ya ɗoro abin shi akan keke na yawo yana siyarwa. Wallahi wannan shine rufin asirin da wancan hadisin da zai ke bayyana. Amma wallahi ba ka da dalilin da zaka zauna ba ka da aikin yi. Gashi nan Ibnu Taymiya yana da wata 'yar risala mai albarka da ya sanya mata Alhalal wal Haram wa ba'd qawaidihima fil mu'amalat al maliyya. Duk waɗannan littafai ne jama'a akan Kasuwanci, neman kuɗi da haɓaka su da shi. Gashi nan, gashi Dr. Hussein Hussein Shahata, shi ko ya ce hurmatul mal al'am fi daw'i shari'a al-islamiyya, dukiyar gwamnati da dukiyar jama'a da za a tara kwamiti, kaka ci kuɗin kwamiti. Na fata an gane. Gashi na haka suka yi ta rubuce-rubuce, ahkamul buyu al-muta'amal biha fi aswaq al-jumla lil khidara, gashi wa takyifiha al-fiqhi, dirasa fiqhiyya mu'asira, kasuwanci irin waɗannan da ake na zamani, a kawo cek a baka, a kawo ainihin a baka, a ce ka je kai clearing kaya kaza ka siyar. Duk ire-iren waɗannan abubuwan jama'a, don kasancewa gashi suna waɗannan rubuce-rubuce tun waɗancan dubunnan shekaru har zuwa wannan, don me? Don musulmi ya san me daga ciki zai yi, menene ba zai ba. Ko an fahimta jama'a? Matan aure, sai da ne magana akan kuɗazu. Muna makaranta a Kano, sai kaga 11 na dare wata ta gama tuwo. Musu muna mamaki, 11 dare an sauke tuwo? Sai a ce eh. Sai ga tana ta zuba a manyan bangazai, ana kawo leda ana rufewa, lokacin ma babu kula. Sai a ce ai wannan na safe ne. Ya ce to wace hikima ce na safe, a bari sai da safe? Sai a ce a ai sauran tuwo. Sai muka zo kallo ranar farko da muka je, sai muka je kallo, sai muka ga manya-manyan motocin alhazan birni sun aiko da kwanuka ana layi sauran tuwo. Sai muna mamaki, ita kuma da haka ta yi kuɗi. In shekara ta sai ka ji ta biya wa mutum 10 kuɗin kujera hajji daga ƙauyensu. Da ta taho ne ane tana tallar ruwa, tana garuwa, ane mata dariya. Ta zo yanzu ta samu ta yi aure, ta samu ta yi gida, tana zaune a cikin gida tana sana'a. Khadijatul Kubra duk aikinta da ta na yada addini da da'awa da kuɗi ta yi, amma ina ta samu kuɗin? Cikin gida take zaune. Za a kira wane, e zo a baka jali, ka tafi ka je kai kasuwanci, abu ne na amana, ka je in kai kasuwanci ka zo da riba, a zo a raba a baka naka. Abin da ya haɗa Khadija da Annabi kenan a halin farko, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Dan haka jama'a ku zage gaskiya. Akwai kuma hanyoyi da yawa waɗanda ba lallai sai ka je ka yi wata sana'a wadda wani yake kai ba. Akwai lokacin da ko da wata ce da wani yake kai, za ka iya zuwa kai ka ƙirƙiro wani abu wanda zai samu maka da alheri. Amma gaskiya kada mutane su zauna ba sa aikin komai. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Idan ba ku manta ba, mun yi wasu maganganu a baya dangane da waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe, har muka kawo kan ash'ar na zamuna da sauransu, ko irin waƙoƙi da ake ana kiransu wai anashidun islamiyya, wato wai waƙoƙin musulunci. Wal islamu minha bari, musulunci ya kuɓuta daga gare su. Don haka za ka ga gashi nan har yanzu a cikin handset ɗin matasa za ka ji ire-iren su ne. Za mu zo da ire-iren su zuwa mako mai zuwa insha Allah ta'ala, don mu sa don mutane da gaske su gane su ne ɗin fa muke magana ba su halatta ba. Amma daga ciki, in ba ku manta ba, a can baya mun yi wani karatu ne wanda malam ya tumɓuko matsalar dangane da abin duk da ya shafi al'amura ire-iren waɗannan, cewa tofa musulunci bai yarda da su ba, kaɗe-kaɗe, waƙe-waƙe da abubuwan da suka shafi ƙasidu da sauransu. An fahimta jama'a? Kuma kun tuna lokacin da malam ya waɗannan maganganu, waɗanda waɗannan ire-iren maganganu nake so kaɗan daga cikinsu za mu ainihin wato ɗan tattaɓo su domin ainihin ya dace da abin da muke so mu yi magana a cikinsu a wannan wuri insha Allahu ta'ala. Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu, ya tsare imaninmu. Na'am? Na'am. A inda malam yake cewa wa annal qasa'ida bid'atun, ƙasidu da ake karantawa ko ake rubuta su da nufin addini bid'a ne. Amma kuma sai adalci ya ce wa majraha ala qismaini, ko da yake ya kamata a gudanar da su ko kuma suna gudanuwa ne a bisa kashi biyu.
فالحسن من ذلك من ذكر آلاء الله ونعمائه وإظهار نعت الصالحين وصفة المتقين، فذلك جائز. Waɗanda ya zama ana ambaton ni'imomin Allah ne, ana bayyana siffofin mutane na gari da siffan masu tsoron Allah, to waɗannan sun halatta. Amma wa tarkuhu wal ishtighalu bi dhikrillahi wal qur'an wal ilmu aula bihi. Sai dai kuma a ainihin wato ba su suma ɗin, a shigaltu da ambaton Allah da karatun Alqur'ani shi yafi dacewa. Wa ma jara ala wasfil mar'iyat wa na'til makhluqat fastima'u dhalika ala Allah kufrun, wastima'u al-ghina war rubaiyat ala Allah kufrun. Malam yake cewa waɗanda suke gudanuwa kuma akan siffanta mata da ake ganin su ko kuma wasu abubuwa na ƙyale-ƙyalen duniya na daga cikin halittu, to sauraron irin waɗannan da nufin cewa wai ana addini ne, to kafirci ne. Haka kuma wastima'ul ghina war ruba'iyyati ala Allah kufrun, sauraron waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe waɗanda wai ane wa Allah ne, to wannan ma kafirci ne. Warraqsu bil iqa, haka nan rawa wadda ainihin ake yin ta har ya zama ana rangaji, ana layi, ana faɗuwa. Wa na'atur raqqasina, da kuma siffanta su waɗannan da suke ire-iren waɗannan raye-raye ala ahkamid dini, a bisa cewa waɗannan suna da hukunce-hukunce na addini da matsayi da darajoji na addini, fiskun, wannan fasikanci ne. Wa ala ahkamit tawajidi wan naghami lahawun wa la'ibun. Haka kuma a ce ga wasu hukunce-hukunce, wane ainihin wato shine kudubi kaza a rawa kaza, wane shine gausi kaza a cikin rawa, ana ba su mukamai. Malam ya ce wannan duk wasa ne kuma ɓata lokaci ne. Jama'a, waɗannan maganganun da malam ya yayo makamantansu a can baya, na yi ta yin maganganu dangane da waɗannan ire-iren waƙoƙi da kaɗe-kaɗe da makamantansu, amma mafi haɗari daga ciki ita ce waƙoƙi da za a ce ana yin su ne da sunan addini, amma a cikinsu ya zama suna ɗauke da shirka. To shi yasa na zo muku da diwanin Riyadul Janna na ainihin Abdulrahim al-Bura'i. Abdulrahim al-Bura'i wani mutumi ne ɗan ƙasar Sudan, kaga hoton shi. Ya rasu hijira na da 1426, yau shekarar shi 8 da mutuwa. Wannan mutum ya yi kalmomi na kafirci masu ɗimbin yawa a cikin wannan diwani nashi, kuma wannan diwanin nashi ma sabon bugu ne wanda yake jikan shi, wanda takwaran shi ne, ya ainihin zauna ya sake haƙaƙawa, ya sake fito da abubuwan ƙarara, aka yi mishi sabon bugu. Wannan shine bugu na biyar daga cikin jeren giyar wannan ainihin diwani nashi. Babu shakka Abdulrahim Albur'i shine ya rubuta wannan da hannun shi. Gashi nan a cikin shafi na 15: Bismillahir rahmanir rahim, muqaddimatul muallif. Alhamdulillahi almun'im ala ibadihi almu'minina wa ghairihim, والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد المرسلين وخيرهم، وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن سار بسيرهم، أما بعد، فهذا ديوان اشتمل على قصائد ربانية ونبوية وصوفية ووعظية وأدبية وتاريخية، سميته رياض الجنة ونور الدجنة، اقتطفت من ثمرات أفكاري السقيمة وأهديته لإخواني في الله أولي القلوب السليمة، على الله، عسى الله أن ينفعنا وإياهم به. وأذنت للمصلحين إذا رأوا خللا به أن يصلحوه، والله أسأل أن يوافقنا وأن يوفقنا وإياهم لما يحبه ويرضى، فإنه نعم المولى ونعم النصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. كتبه الفقير إليه تعالى عبد الرحيم الشيخ محمد وقع الله الزربية. Gashi nan shine ya rubuta wannan diwanin nashi. Ya shahara a Sudan, kusan kowa yana da labari akalla na Abdulrahim al-Bura'i da kasusuwa da yake waɗannan waƙoƙi da sauransu. To da yake tun kusan kasusuwa na 60 da wani abu nake alkawari game da cewa akwai kasusuwa guda biyu Waɗanda aka samu wani malami cikin malaman Ahlus Sunna ya rubuta raddi da martani ga wannan mutum. Ga waɗannan kasusuwa jama'a, ga na ɗaya, ga na biyu. Waɗannan kasusuwa ina so zan rinka bibiyar wannan karatu na Hamawiyya, ina sanya mana shafi ɗaiɗai har zuwa sanda za a gama su, wato shafin su huɗu. Ma'ana yanzu za mu sanya ɓangaren A, a sanya ka ji ainihin muƙaddimar da wannan malami ya yi. To sa'an nan kuma a ga diwanin daga cikin waƙoƙin, in kana so ka zo ka samu kai photostat, za ka iya ainihin yin photostat ɗinsu. Ina tsammanin zuwa yanzu ma sun kammala sanya wannan littafin akan intanet, su ɗaliban shi da kuma 'ya'yan shi da jikokin shi. Amma dai dukkanin maganganun da malam yake da raddin da yake cirowa ga sunan, duk na sanya alamomi na iya wannan tukuna, domin ya yi naƙadin ne ɗaya bayan ɗaya. Sannan kamar yadda za ka zo ka je alkawarin zai fitar da ainihin wannan raddi a rubuce. Da Larabci ne, in muka sa ba sai mun fassara komai ba, domin dama wannan karatu ne na ɗaliban ilimi. Amma abubuwan da ke ciki na shirka da zindiƙanci duk suna bayyana ga ɗaliban ilimi, sai dai in buƙata ta kama a wasu wuraren za mu ainihin rinka tsayawa muna yin ta'aliki insha Allahu ta'ala. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. Don haka ga wannan kaset zan ainihin sa mana. Allah ya taimaka.
بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الأحبة في الله، يسرنا أن نقدم لكم هذه المادة والتي هي بعنوان الكشف والبيان عن حقيقة برعي السوداني، يقدمها فضيلة الشيخ عارف القاضي.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Muryar malamin da zai raddi kenan.
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا.
أما بعد، فيقول الله عز وجل: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ويقول الله تعالى: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الدين النصيحة، كررها ثلاثا. قال الصحابة الكرام: لمن يا رسول الله؟ قال: لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. رواه مسلم. فمن منطلق هذه النصوص وغيرها، فإني أضع بين يدي أخي المستمع الكريم هذه المادة، والتي هي عبارة عن كشف وبيان لحقيقة دعوة عبد الرحيم البرعي السوداني، ومناقشة لها على ضوء الكتاب والسنة وهدي سلف الأمة من الصحابة وتابعيهم بإحسان، وبيان ما اشتملت عليه دعوة هذا الرجل من مناقضة للنصوص الشرعية وما أجمع عليه علماء الأمة. وليس بيني وبين عبد الرحيم البرعي خلاف شخصي أو نزاع سياسي أو نحو ذلك، ولكن حقيقة الأمر أنه رجل تبنى دعوة وسعى سعيا حثيثا لنشرها، وظنه كثير من الناس أنه يدعو إلى الحق، فكان لزاما على من وقف على خطأ وخطأ دعوته أن يبينها للناس ويكشف حقيقتها نصحا للأمة وإبراء للذمة ومحبة للخير للمسلمين. وإن منهج أهل السنة والجماعة هو المنهج الحق في كل الأمور، ومن ذلك فإن أهل السنة والجماعة لا يتقولون على أحد قولا لم يقله، وإنما يحيلون لأصحاب المقالات مقالاتهم ويأخذونها من مصادرهم ويحيلون إليها. ومن هذا الباب فإنك ستجد أخي الكريم أني أحيلك في مقولاتي عن البرعي إلى المصادر التي وقفت عليها بنفسي، علما بأن المصدر الأساسي هو ديوانه المسمى رياض الجنة، الطبعة الثانية سنة 94 و900 وألف، بدار ومكتبة الهلال ببيروت. وخشية من الإطالة فإني قد اقتصرت في ردي هذا على بعض المسائل وتركت الأكثر، وستجده جميعا مفصلا في الكتاب الذي سيصدر قريبا إن شاء الله تعالى.
وإني لأرجو منك أخي الكريم أن تستمع إلى هذه المادة، وليس لك هم إلا معرفة الحق واتباعه، كما أرجو منك أن تبتعد عن كل ما يكون عائقا بين المرء والتمسك بالحق والسير عليه، ومن ذلك اتباع الهوى والتقليد الأعمى والتعصب للرجال ولما عليه الآباء والعواطف والمجاملات وغيرها. وإني أسأل الله تعالى أن يكون عملي هذا خالصا لوجهه سبحانه، موافقا لهدي نبيه صلى الله عليه وسلم، وأن ينفع به، إنه سميع مجيب. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بيان حقيقة البرعي. أيها الإخوة الكرام، لقد خلقنا الله عز وجل لعبادته وطاعته، وأمرنا سبحانه وتعالى بتوحيده وامتثال أمره وترك نهيه عز وجل. وقد قال الله سبحانه وتعالى:
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون، إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
وقد أرسل الله عز وجل جميع المرسلين لتبليغ الناس هذا الأمر ولدعوة الناس إلى عبادة الله عز وجل وطاعته وتوحيده وترك عبادة ما سواه سبحانه وتعالى. فقد قال الله عز وجل:
وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون.
وتوحيد الله عز وجل وطاعته هو حقه سبحانه وتعالى على عباده. فقد ثبت في الصحيحين من حديث معاذ بن جبل رضي الله عنه قال: كنت رديف النبي صلى الله عليه وسلم على حمار، فقال لي: يا معاذ، أتدري ما حق الله على العباد وما حق العباد على الله؟ قلت: الله ورسوله أعلم. قال: حق الله على العباد أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا، وحق العباد على الله أن لا يعذب من لا يشرك به شيئا. قلت: يا رسول الله، أفلا أبشر الناس؟ قال: لا تبشرهم فيتكلوا. متفق عليه. ومن ذلك قول القائل رحمه الله تعالى: اعلم بأن الله جل وعلا لم يخلق الخلق سدى وهملا، بل خلق الخلق ليعبدوه وبالإلهية يفردوه. وعبادة الله عز وجل هي اسم جامع لكل ما يحبه الله ويرضاه من الأقوال والأفعال الظاهرة والباطنة، والتي منها الدعاء والنذر والخوف والتوكل والخشية والإنابة والخضوع والاستعاذة والاستعانة وغير ذلك. فكل هذه العبادات يجب صرفها لله عز وجل، وأما صرف شيء منها لغير الله تعالى فإنه الشرك الأكبر الذي توعد الله عز وجل فاعله بالوعيد العظيم. إن صرف أي عبادة من هذه العبادات وغيرها أيها الإخوة الكرام لغير الله تعالى هو الشرك الأكبر المخرج من الملة والمحبط للأعمال عياذا بالله تعالى. وقد توعد الله عز وجل من يقع في هذا الشرك بالوعيد العظيم الذي منه قوله سبحانه وتعالى:
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما.
وقد حرم الله عز وجل الجنة على المشرك، حيث قال سبحانه وتعالى:
إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار.
وقد بين الله عز وجل أن الشرك يحبط جميع الأعمال كما في قوله سبحانه:
ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا
إذ قال الله عز وجل: إن الشرك لظلم عظيم. الشرك بالله عز وجل أمر خطير، وهو أعظم ما نهى الله سبحانه وتعالى عنه، فلا يصح أن يشرك أحد مع الله عز وجل، لا من المرسلين أو من الصالحين أو من الملائكة أو من الجن أو من الأحجار أو من الأشجار أو غير ذلك. وإن المتأمل والناظر في ديوان عبد الرحيم البرعي رياض الجنة وفي غيره من قصائده التي نشرها في الآفاق.
Zuwa nan abubuwan da yake faɗi shine bayan ya yi shimfiɗa, ya gabatar da kanshi da manufar shi. Shine manufar ita ce ƙoƙarin kariya ga ɓarnar da wannan mutum ya yi da kuma wadda yake yaɗa ta a wurare mabambanta na da'awoyin shi da majalis ɗin shi. Wani abin takaici shine wannan mutum ya fa zauna ya yi karatu na lugha, ya ƙware game da lugha, haka yana sarrafa ta sosai. Shi yasa hatta jami'o'i da dama na ƙasar da kuma na wasu ƙasashe har digiri sun ba shi na ainihin girmamawa. To amma daga cikin irin ƙwarewar tashi ta lugha ce shine har ta kai shiga samun malaka ƙawiyya ta lugha, ta kai shiga yin waƙoƙi waɗanda akwai shirka a ciki. Ya faɗi tsarin da zai bi raddin, ya ce shine zai bi ne ta hanyar Alƙur'ani da Sunna da kuma haske na ainihin abin da ya zo daga malaman farko daga cikin sahabbai da waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa. Ya kuma nuna cewa kar ka ɗauka akwai wata ƙiyayya ce ta musamman wadda ta taɓa haɗa shi ko ta rayuwa ko ta siyasa ko wani abu da wannan mutum, babu. Ya ce kaɗai yana nufin ainihin wato kariya ce ga addini. Sannan ya ce yana daga cikin tafarkin ahalus sunna, idan za su yi wa mutum raddi ko naƙadi a cikin maganganun shi da ake gani ba daidai ba, suna yi mishi adalci wajen ɗaukowa da gare shi kai tsaye. Ya ce don haka babbar maɓuɓɓugar da zai rinka ɗibo maganganun Bura'i shine wannan ainihin diwanin nashi mai suna Riyadul Janna. Ya ce kuma yana fatan kai mai saurare ka yi saurare tsakaninka da Allah da farar zuciya ta adalci, kaka yi cikin ta'assubanci, wato kana mai goyon baya tare da jin haushin abin da yake akan wannan mutum. Sannan karkai mujamala. A nan kuma yana ishara ne zuwa ga daga cikin waɗanda za su zan ahalis sunna ne, amma saboda sun samu kansu tare da wasu sufaye ko wasu 'yan ɗariƙo masu irin waɗannan maganganun, ya zama abin da kai kake faɗi game da wannan raddin na suka ba haka ba ne, sai dai don kana son wane gane kai ba ruwanka da irin wannan abin ne. Kamar yadda da yawa ana samun waɗanda suke cewa kansu ahlus sunna a irin ƙasashen nan namu na Afirka suna yin irin wannan. Kana tare da ahlus sunna, amma in wani abu ya fito daga 'yan bidi'a baka so a yi raddin wannan abu, sai ka ce to ai sirikanku ne, ai malamanku ne, ai kuna tare lafiya da su, kuna kaza. A duk zaman lafiya, duk surukuntaka, duk ubantaka, duk uwattaka da duk wata alaka, idan har ya zama matsala aƙida ta girma ko bid'a ko sunna, to anan babu wata kara. To sannan sai ya nuna mafi haɗarin abin da zai wa raddi a ciki a wannan littafi da wannan diwani shine ɓangarorin da suke na shirka. Shi ma sai ce kaɗan daga ciki ne zai waiwaya, in ba haka ba da yawa daga ciki ma ya kau da kai, saboda zai yi ne don ya nusar da musulmi game da haɗarin da abubuwan da ake ciki. Waɗannan su ne jimillar maganganun da ya fara yi. Don haka yanzu ya fara tunkarar abin da yake so ya raddi ne kai tsaye. Shi yasa bari mu saurare shi insha Allahu ta'ala. Kuma ko da baka yi photostat na wannan littafin gaba ɗaya ba, tunda za mu zo wannan ƙasar za a juye shi, tare da cewa muna nan da shi akan CD, amma shi iya waɗannan ɗin za a zo za a juye su musamman. To za a ba da photostat na wuraren da yake ɗibowa, ko da baka yi photostat na littafin gaba ɗaya ba, sai zama wuraren da sunan ƙasidar, domin ƙasa'id ne mabambanta kuma kowace da sunanta, kowace sai malamin ya faɗi ainihin wato sunanta, ya faɗi shafin. Sai dai ka sani a farkon shi ya faɗi cewa a bugu na uku ne yake wannan naƙadin.
Mu kuma a hannunmu nan bugu na biyar ne, amma duk abin da ke ciki ɗaya ne, sai dai kawai za ka ringa ganin saɓanin shafi. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Na'am.
هذا الشرك والعياذ بالله. فقد ملأ عبد الرحيم البرعي قصائده بالشرك بالله عز وجل من دعاء غير الله سبحانه وتعالى، ومن الاستغاثة بالنبي صلى الله عليه وسلم، ومن مناداة المخلوقين بما لا يقدر عليه إلا الله عز وجل. وسوف أوقفك أخي الكريم على هذا الشرك من قصائد البرعي، ونبدأ أولا بذكر نماذج من شركه بالله عز وجل في الدعاء والاستغاثة بالنبي صلى الله عليه وسلم. وقال البرعي في قصيدة بعنوان مهبط الوحي في الصفحة 19: إليك رسول الله أشكو مصائبا يضيق لها صدر الحليم المصابر، فأنت رجائي في الخطاب وعمدتي، وأنت ملاذي يوم تبلى سرائري، وأنت لنا غوث وعون وملجأ وركن ومفتاح لعين البصائر، وأنت لمرضانا شفاء ورحمة، وأنت دليل قد هدى كل حائر. هذه الأبيات سطرها البرعي، وهي تحمل في طياتها الشرك بالله عز وجل، فإن البرعي في هذه الأبيات يشكو إلى النبي صلى الله عليه وسلم.
Wato yana daga cikin abubuwan da yake faɗi na wannan malamin shine shirkar da yake yi shirka ce wadda ta shafi ta uluhiyya da kuma ta rububiyya, tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da wasu halittu da sauransu. Sai ya kawo a cikin wannan kasida tashi mai suna Mahbatul Wahayi. A cikin wannan kasida Mahbatul Wahayi ya kawo waɗannan baituka. Ina so in karanto su ne sai in fassara su da Hausa, sannan sai a ji ta'aliƙin da yake. Ilaika Rasulallahi ashku masa'iban yadiqu laha sadrul halim al-musabiri, fa anta raja'i fil khutubi wa umdati, wa anta malazi yawma tubla sara'iri, wa anta lana ghawthun wa aunun wa malja'u wa ruknun wa miftahun la'inul basairi, wa anta limardana shifa'un wa rahmatun, wa anta dalilun qad hada kullu ha'iri. Waɗannan baituka guda biyar su ne malam ya ɗauko su a matsayin misalin irin shirkar da wannan mutum yake. Ma'anarsu shine: ilaika Rasulullahi ashku masa'iban, ya manzon Allah, zuwa gare ka nake kai kukan masifu, yadiqu laha sadrul halimul musabiri, masifun da tsananinsu sun kai suna kuntatan mutum mai haƙuri mai dangana, mai haƙuri mai dangana ma baya iya jure su. To ya manzan Allah, gare ka nake kai kuka na irin waɗannan musibu. Fa anta raja'i, ya manzan Allah, wurinka ne kawai nake fatan samun sassauci, fil khutubi, game da wannan magana da nake, wa umdati, kuma ya manzan Allah, kai kaɗai ne madogarata, wa anta malazi, kai ne mafakata, yawma tubla sara'iri, ranar kiyama da za a tona man asiri, ya manzan Allah, da kai zan fake. Wa anta lana ghawthun, ya manzan Allah, kai ne gausun mu, kai ne mai ceton mu, wa aunun, kai ne mai taimakon mu, wa malja, kai ne mafakan mu, wa rukunin, zuwa gare ka muke tattaruwa, wa miftahun li ainil basair, ya manzan Allah, kai ne mabudin idanuwan basiran mu, wa anta limardana shifa'un wa rahmatun, ya manzan Allah, kai ne mai warkar da mamatan mu, ya manzan Allah, wurinka ne suke samun rahama, wa anta dalilun qad hada kullu ha'ir, ya manzon Allah, kai ne jagora da duk wani ruɗaɗɗe, to kai kake ainihin shiryar da shi. Jama'a, kun ji wannan kaɗan daga ciki ne. Wato in kana karanta littafin da wannan diwanin nashi za ka yi ta ji abin da ya gama karanta kenan, shine yanzu zai ɗan fara ta'aliki akan waɗannan abubuwa ɗin insha Allahu ta'ala. Sai
وسلم قصائد يصفها بأنها يضيق لها صدر الحليم المصابر. ونعلم جميعا أن النبي صلى الله عليه وسلم لا يشتكى أو لا يشكى إليه شيء، وإنما الشكوى لله عز وجل، كما قال أبو يوسف عليه السلام: قال: إنما أشكو بثي وحزني إلى الله وأعلم من الله ما سرائر. وهذا بلا شك شرك بالله عز وجل، فإن المسلم يلوذ وملاذه ومرجعه إلى الله عز وجل. ثم يصف النبي صلى الله عليه وسلم إذ يقول: وأنت لنا غوث وعون وملجأ وركن ومفتاح لعين البصائر. والاستغاثة والاستعانة من أنواع العبادة أيها الإخوة الكرام، فإن الاستغاثة هي طلب الغوث وإزالة الشدة، وإن الاستعانة هي طلب العون والمؤازرة. وإن الاستغاثة والاستعانة بالمخلوق الحي تجوز إذا كان يقدر على ذلك، أما إذا كان لا يقدر على ذلك فإن ذلك شرك بالله عز وجل. فمن دعا مخلوقا في أمر لا يقدر عليه إلا الله عز وجل فإنه يكون الشرك المخرج من الملة. ولذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم لابن عباس كما في الصحيح: إذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله. فيصف النبي صلى الله عليه وسلم بأنه غوث، وسيأتي بيان معنى الغوث عند المتصوفة. ثم يقول: أنت لمرضانا شفاء ورحمة، وأنت دليل قد هدى كل حائر. ويصف البرعي النبي صلى الله عليه وسلم بأنه شفاء يشفي المرضى. ونحن نعلم جميعا أيها الإخوة الكرام أن الذي يشفي هو الله عز وجل، كما قال سبحانه على لسان إبراهيم عليه السلام:
الذي خلقني فهو يهدين، والذي هو يطعمني ويسقين، وإذا مرضت فهو يشفين، والذي يميتني ثم يحيين، والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين.
فإن الذي يشفي من الأمراض هو الله سبحانه وتعالى للنبي عليه الصلاة والسلام. ولنأخذ نموذجا آخر أيها الإخوة الكرام، ففي قصيدة
To alhamdulillah, a iya nan za mu bari a cikin wannan ainihin ƙasar ɗin na Hamawiya, sai mun zo gaba za mu ɗauko misali na gaba wanda ya ɗauko insha Allah. Bari waiwayi abubuwan da ya ɗan tattauna a nan. Ya kawo baitukan nan waɗanda na karanta muku suna fassara su da Hausa, ya rinka gutsuro su ɗaya bayan ɗaya har zuwa biyar ɗin, kowanne yana allaka shi da aya. Wato akwai wani abu ne guda da nake so tukuna duk wani ahli sunna ya sani, haka kuma duk wani wanda yake ba ahli sunna ba shi ma ya sani. Gaskiyar lamari, an baro shiri tun rani ne tsakanin mu ahli sunna da muke bin manhaji na salaf da waɗanda suke ba ahli sunna ba, balle su ce suna bin manhaji na salaf, da ma waɗanda ke cewa kansu ahli sunna amma ba sa ƙayyade kansu a manhaji na salaf. Wato akwai inda muka bambanta ne tun daga asali. Kun ga mu Ƙur'ani mun mai da shi shine madogaran mu kuma shine ma'aunar mu, a daidai lokacin da waɗannan mutanen su kuma ba su yadda cewa Alƙur'ani shine zai zama madogara wajen kafa hujja da ma'auna ba. Da haka kun ga abubuwan da Bura'i yake magana na shirka, waɗannan irin abubuwan su ne dai abubuwan da kuma Ƙur'ani nan da ake karantowa yake nuna cewa shirka ne waɗannan abubuwan. To kun ga anan jama'a, a daidai lokacin da yanzu mu muke ganin wannan littafi na ɗaya daga cikin littattafai na shirka, Ƙur'ani mu kuma shine littafi masdari na tauhidi. To kun ga an samu karo tsakanin mu da su tun daga farko. A daidai lokacin da mu muke ganin Allah kaɗai za a kaɗaita da bauta, su kuma suna ganin nau'ukan ibadojin da muka yadda a kaɗaita Allah da su za a iya sarrafa su ga wani Allah. Kuma nan sarrafa su ga wani Allah, abin da za su fake da shi shine to ai waɗannan mutanen suna da daraja, kuma lazumin cewa kada a kaɗaita ibada gare su, to an rushe musu daraja. To wannan shine asalin abin da dama mu musulmi muke faɗa da shi, shine idan dai har sai an ba su darajar Allah sannan aka ba su daraja, to ko ba za a ba su ba, to ko lazimi a wurin waɗancan mutane to ba su da daraja. To gaskiya in dai darajar Allah kaɗai ita ce ta dace da su, To wallahi ba su da ita, domin Allah shi kaɗai za a ba. Mamakalarsu ta farko shine sai su makale da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka dubi waɗannan kalmomi waɗanda yake cewa ilaika Rasulallahi ashku masa'iban, masifu ne suka yi cincirindo a kaina, ya manzon Allah, gare ka nake kai kuka. Yadiqu laha sabrul halimul musabiri, mai dangana, mai haƙuri, irin waɗannan musibin sun ci ƙirjin shi ya kasa haƙura, to gare ka. Yanzu irin waɗannan musibin Allah kaɗai ake kaiwa, domin sun yi daidai da musibin da Allah yake cewa amman yujibul mutarra idza da'a. Ka shiga hali na kunci da larura, to Allah kaɗai ke sauraron ka. To anan sai suka mai da makala ta farko ita ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ka ce wannan shirka ne, sai su ce aha, yanzu manzon Allah kake cewa bin shi shirka ne? Sai a ce a ba bin manzon Allah aka ce ba, bauta manzon Allah wannan bauta ce. Dubi baiti na ƙarshe daga cikin biyar ɗin nan a inda yake cewa wa anta limardana shifa'un wa rahmatun, kai ne waraka ga marasa lafiyarmu, kai ne rahama gare su, wurin ka suke samun sauƙi. Ka auna da ayoyin da ya kawo daga ƙarshe a bisa bakin Khalilur Rahman Annabi Ibrahim, wa idza maridtu fa huwa yashfini, in rashin lafiya ta kama ni Allah ke bani sauƙi. To yanzu Annabi Ibrahim da Ƙur'ani na karantar da mu kenan Allah maɗaukakin sarki shi ke bada sauƙin cuta, ba manzon Allah ba. To da zaran ka faɗa haka sai ce to shikenan jama'a kun ji ya ce manzon Allah ba shi da daraja. Eh na'am, idan dai har sai an baiwa manzon Allah daraja Allah sannan zaka ce yana da daraja, to manzon Allah ba shi da irin wannan darajar, amma yana da daraja irin tashi ta manzon Allah, amma irin wannan dai ba shi da ita. To sai koma cikin jahilai sai kirayi, to kun ji ya ce kaza game da manzon Allah, sai a ce a'a, yayyafa wa talgen ka ruwa, a tsaya a fahimci me ake magana a kai. To kun ga jama'a, abin da yasa da farko malam ya ce kenan kakai ta asubanci, ka duba gashi. Sannan kai kuma ahli suna karkai munafunci da ya kira shi mujamala. Yanzu masu irin waɗannan abubuwan zaka ce saboda ƙanin ubanka ne ka ai mai raddi, saboda malaminka ne, saboda sirikinka ne kada a yi mishi raddi. Yanzu kenan saboda ya ba ku guri kun gina masallaci ko ya gina muku makaranta, kar ku yi raddi ga wannan domin shehin shi yake da wannan aƙidar. A yanzu idan kuna wannan to shi kenan ba za a zauna da ku a wuraren tarurrukan malamai ba, to duk ku haƙura. Amma wallahi irin waɗannan ba a yi musu kara. Sannan ku kiyaye duk wani zafi da za su ce ana ɗauka. Wannan malamin da yake waɗannan maganganun yana yi ne yana zagin wani? Raddi ne hade. Sai mun tafi can ƙarshen Hamawiyya zan sake kawo muku raddi da wani malami shi ma yayi ga ainihin wani zindiki shi ma daga ƙasar Yaman, su kuma kasusuwa guda huɗu. Haka ma ya san arraddul hade, mai da martani ne cikin kwanciyar hankali. Amma duk da haka sai a ce ya ɗauki zafi. Wato kenan zafin ba daga uslubin ba ne, daga madmunin ne, ba daga salon maganar ba ne. Baka zagi kowa ba, baka kausasa harshe ba, amma tun da dai har ya faɗi kaza ka ce shirka ne, sai a ce ka yi zafi. Kuma masu faɗin haka daga ciki akwai waɗanda ke cewa kansu Ahlus sunna, sai su ce ka yi zafi. Menene zafi yanzu? Yanzu shi yanzu bai ɗauki zafi ba, zafi ya ɗauka yanzu shi da ya kwashe darajojin Allah ya bai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine takaitaccen ta'aliki da wanda zan yi akan iya wannan muqaddima da kuma wannan gaba da aka sa. Zai shiga ainihin kasida ta gaba domin ya yi wa ainihin wato kasidun ɗauki ɗaiɗai ne, ba wai ya rinka bin su a jere ba ne. Zai dawo ainihin zaka ji ya shiga kasida ta gaba, ita ma ya tattauna, haka zai shiga wadda take biye da ita. Zaka ji ɗaya bayan ɗaya, zaka ji dukkan maganganun. Yanzu ba ana magana wasu ɓarna ne ko wasu munanan maganganu da ya a fiƙihu ba, ana magana ne akan maganganu da ya a ɓangaren aƙida. Domin su waɗannan mutane da ake kira mutasawwifa, musamman waɗannan na ƙarshe, wato su fa Duk wata magana idan ta fara daga aƙida, daga ibada ko mu'amala, to za su tike ne da wata shirka ko wani kafirci akan Allah maɗaukakin sarki. Dubi Sawi. Sawi fa tafsirin Alqur'ani yake akan aya da take cewa wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika ghaɗa illa an yasha Allah wadhkur rabbaka idza nasit. Kar ka sake ka ce za ka yi kaza gobe sai ka ce insha Allah. Idan ka faɗi za ka yi kaza gobe baka ce insha Allah ba, in ka